Wannan shi yake nuna mana cewa lallai kwamishina da gaske ya ɗauki lamarin nan, lallai da gaske ya shigo information, lallai aiki ya zo yin information ba wasa ba. Duk mun sani cewa daga zuwa mai girma kwamishina zuwa yanzu mun ga canje-canjen da aka samu a ma'aikatar yada labarai. Kusan wannan shine karo na farko a tarihin ma'aikatar yada labarai da aka yi engaging 'yan social media a ma'aikatar yada labarai. Akwai wanda ya yi shekara shekaru yana gwagwarmaya bai taɓa yin one on one da kwamishina ba, amma zuwa mai girma kwamishina za ka zo har ku zauna da shi, har ku yi maganganu da shi, kai har ma ya baka ɗan abin da za ka sa a aljihunka. Kuma ga wannan abin ci gaba ne. Kamar yadda na faɗa ɗazu, na ce na yi mafarkin abin da SSA ya yi min, ba iya nashi ne ba, har da na kwamishina ne. Dama na gaya muku shi da kwamishina suka tashe ni daga bacci. Shi ma kwamishina ya tashe ni ya ce, "Abdulsamad." Na ce, "Sir." "To kana da gurin parking ne?" Na ce, "Sir, ai ko sai a samu ko babu." Ya ce, "To da wata 206 ce, amma kafin ka nemi gurin parking din akwai mashinan da mai girma gwamna yake bayarwa, da kai da ciyaman da wasu membobi za a ba ku mashin daidai." Allah ku taya mu godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Su kuma membobi ya ce akwai tagomashi da za a ba su a envelope su tafi da shi. Kuma ba sai na gaya muku kwamishina ma ne, kun san wane ne shi. Da wannan zan gabatar da ciyaman ya zo ya yi jawabin maraba. Ciyaman, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. A da farko ne wa mai girma kwamishinan yaɗa labarai da al'amuran cikin gida na jihar Kano, Ambassador Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, super kwamishina ɗan aljanna. Don mu a wannan sa'a ta mu ta Facebook, mu abin da muka raɗa masa kenan, super kwamishina ɗan aljanna. Saboda irin aikin da yake irin aikin yan aljanna ne. Saboda duk wanda zai janyo ka ya sa ka a cikin alkhairi, to yana so kai ma ka zama cikin alkhairin nan. Yadda ya shiga cikin alkhairi, kai ma ka shiga cikin alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa. Mu ne wa duka 'yan tawagarsa maraba da zuwa wannan guri mai albarka. Mu ne wa jagora Salisu Kosawa barka da zuwa wannan guri, saboda ya karrama mu fiye da yadda ma muke tunani. Baya gari, kwanan sabi suna Abuja, amma daga airport ya zarto nan, kuma ya ce ba zai tafi ba sai mai girma kwamishina ya zo ya halarci wannan taro mai albarka. A mai girma kwamishina, kamar yadda ka sani, wannan ƙungiya ta mu ta Abba Kabir Yusuf Project Promotion Advocate Facebook Media Team, tun lokacin da na kirkire ta muke aiki ba dare ba rana domin yaɗa ayyukan mai girma gwamna a lungu da saƙo na faɗin jihar Kano da wajen jihar Kano da duniya ga baki ɗaya ma. Saboda aikinmu ba iya jihar Kano ake gani ba, duk duniya tana ganin wannan aikin. Kuma alhamdulillah, wayannan yan team ɗin namu, ni ba abin da zan ce musu sai dai Allah ya saka musu da alkhairi. Kai ku tafa kanku kuma mana, saboda gaskiya suna aiki yadda ya kamata, kuma suna bin tsarin shugabanci yadda ya kamata, kamar yadda ka ba da umarni tun lokacin da ka rantsar da mu. Duk wani abu da zai zo aka ba su umarni, ko cikin dare ne, ƙarfe 1, ƙarfe 2, wallahi a lokacin za ka ga wasu sun yi post in dai ba su yi bacci ba. In kuma sun yi bacci, da a sassafe ina duba zan ga gabaki ɗayan su kowa ya post ɗin wannan aikin da aka turo mana. To alhamdulillah, aiki yana tafiya yadda ya kamata. To abin da za mu ƙara a nan shine yadda kuka jajirce, to ya kamata mu ƙara himma, saboda kwamishina, mu 'ya'yan kwamishina ne, mun faɗa 'ya'yan kwamishina, jikokin mai girma gwamna, gwamna tattaɓa kunnen jagora. Don haka tun da kana da wannan iyayen, to ya kamata ka san cewar ka ɗaura akuyarka a gindin magarya, kuma ka dage ka yi aiki. Duk abin da muke gani, duk abin da muke ana gani. Mai girma kwamishina, ƙarfe 2, ƙarfe 1, za ku yi mamakin yadda yake bin ayyukanmu. Wallahi ƙarfe 2, ƙarfe 1 za a gan shi wallahi, kuma yana bin duk abin da muke. Don haka mu ƙara dagewa. Alherin da kuke tunani ya ba wanda muke tunani, kuma za a tsunduma mu a cikin alheri. Kowa sai ya tabbatar da cewa yana da uba a cikin wannan gwamnati, kuma uban nan nasa wanda zai alfahari da shi ne, ya ji da shi, ya kai shi duk inda yake tunani. Don haka ina ƙara kiran mu, yadda muke ba da haɗin kai, mu ci gaba da ba da haɗin kai. Sannan muna roƙon mai girma kwamishina, kamar yadda yake yi tun a farko, kamar yadda ya mana alƙawarurrukan ba da kayan aiki domin mu ci gaba da aiki, a yi mana kick yadda ya kamata, wanda zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa wajen gabatar da ayyukanmu kamar yadda muke yi. Allah ya ƙara mai girma kwamishina lafiya, Kamar yadda Kwamar Abdulsamad ya faɗa kuma, wani alƙawarurrukan ba sai na maimaita ba. Allah ya saka da alkhairi,